Iya ita da 'yan gidansu sun ci masa kuɗi ya kai naira miliyan 2.
To wannan kuɗin da kaji ya faɗa, yallaɓai, iya kuɗin tsire ne kawai da ɗan kuɗin makulashe da ake kashe wa yarinyar.
Bayan duk wa'innan kuɗaɗen da aka kashe fa, wai ba su tashi sanar da mu ba sai ranar ɗaurin aure mun hallara a ƙofar gida. Wai sannan suka sanar da mu cewa yarinya ba ta son shi.
A'a Ado, ba fa cewa ba ta so ba. Kawai muna wajen ɗaurin aure aka ce an fasa ɗaurawa.
Ka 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 ka. Gaskiya ba su yi maka adalci ba. Wato kana nufin sai a ranar ma kai ka sani?
A gaban tarin jama'ar da suka zo wajen ɗaurin auren suka ruguza min ɗaurin aure na. Hada shugaban ƙaramar hukuma da shugaban kasuwa duk sun zo wajen. To shi yasa nake so a yi musu rishin mutunci. A matsa min su su fito min da haƙƙina.
Wannan shirin yana nan akan Arewa 24 On Demand.